Cibiyar jinya ta Salaf Islamic Medicine Center a wannan gari na Bauchi, a wannan jiha ta Bauchi, a wannan ƙasa ta mu Najeriya, a lambar waya kamar haka: 08026235125. Yau kuma muna ɗauke da saƙon cewa a mai da hankali. Sunan saƙon kenan, lalle a mai da hankali. Dalilin da ya sa muka faɗa ka shine, yanzu alhamdulillahi, wa'innan magunguna wanda ake ce musu Islamic medicine da ma wasunsu suna samun karɓuwa a gun jama'a, domin ana yawan dacewa bisa matsalolin rashin lafiya da ake da shi. To wasu 'yan uwa sai suke amfani da wannan dama su dinga yin abu na ha'inci a matsayin magani. Don haka gaskiya yanzu wannan gashi sunan shi menene? Sanamaki ne da kuke jin labarin shi nan. Wannan gashi na rubuta yellow maca ne, wannan gashi black maca ne. Wayannan abubuwa na ɗauko na matsayin misali. Yanzu ku kalli wannan kamfani, da ba faɗan sunan kamfanin zan yi ba ko a sani. Yanzu wannan kamfani, wasu abubuwa da muke saya na maca, wannan mu haɗa magani da ake haɗa da shi maca, yadda kaji na faɗa maca haka yake. Za ka yi browsing ka ji me amfanin maca, za a gaya ma akwai yellow, akwai wannan kalan. To wannan in mun saya mun haɗa mutum magani, sai mu ga ba a samun sakamakon da ya dace. Wanda ya sa muke ta bincike waye da mu, wani kamfani da mu samu mai inganci. Yanzu misali wannan da na saya na haɗa wa abin da nake so na haɗa, sai na ga ya bani saƙon da ake so. Haka nan sanamaki da ma sauransu, duk da ku ji karatun su daga baya. Wannan mun riga da mun karatun su ɗaya. To sai na fahimci cewa ashe wasu abubuwan da muke saya gaskiya ba su ba ne. Za a je a hoto ne a kwali a manna kaza, a ce kaza, don ana nema a samu kuɗi. To baka sa shi kuma a matsayin inda ya kamata a samu ba, ba za a warke ba. Don haka gaskiya duk wanda zai saya magani a gun wa'annan Islamic medicine ɗin nan, ya tabbatar sun san me suke yi. Maganin da aka ce sunan shi kazan ya zama shi ne. In ba haka za a dinga samun matsala, ko ka ji haushin shi ko ka ji haushin wanda suka yi research a kai. Wannan ba malamin duniya kaza ne ya ce kaza na maganin kaza, ni na apply ban warke ba, ai na kan ba shi ba ne, wani ciyawan da ba shi baka baka. Don haka mai da hankali. Yanzu hatta mayuka, muna gaya muku kullum cewa a tsarin da Allah ya tsare halittar gangan jikin mutum, abin da yake garin shi ya fi shi amfani akan na wani gari. Yanzu misali ana magani da man dalbajiya, mu nan Najeriya Allah ya ba mu ita. To in da ka saya, in shawara zan baka a matakin farko, sai mu ce ka sayi dalbajiyan da aka yi a Najeriya, sai ka yi apply ma wannan magani. Amma kash, abin ya lalace, sai muka samu na Najeriya da man gyaɗa da chemical da kaza ake haɗawa. In kai apply ba ka samu aka samu. Dole sai yanzu muke ɗage mutane daga kan na Najeriya, mu ce ku je ku sai na ƙasan wajen, sun fi inganci. Don haka wa'annan mayuka yanzu hatta zaitun fa, wani lokaci ba zaitun ba ne fa, hatta hulba fa, wani lokaci ba hulba ba ne fa. Haba bayan Allah, masu wannan su yi tsoron Allah mana, ha'inci ne ba. Man gashana falaysa minna, haka annabin ku ya ce a gaya muku. Don haka ku mai da hankali masu sayan magani, ku mai da hankali masu sayar da magani, ku san ingancin abin da ku sayar. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Wallahu ta'ala alam. Kan zuma, abin da nake nufi bayani akan zuma, ba a daina amfani da zuma ba ko ya ake amfani da zuma, a'a. Gaskiya bayan Allah, mu ji tsoron Allah, kada mu zama kamar 'ya'yan kuka ko masu ja ko 'ya'yan mai suke faɗa Hausawa, 'ya'yan kuka masu ja ma wasu jifa kenan ko zagi. Gaskiya harkar zuma ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samun zuma mai inganci yanzu yana da wahala gaskiya, da ƙyar ake samu. Mutane sun iya ha'inci, wallahi sun iya cuta, sun iya algus. Duk ƙoƙarinka da duk bayanan da malamai suka yi cewa ana gane zuma mai kyau ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, wallahi wasu duk sun zagaya ta baya, da su yi zuma mara kyau kuma ka yi apply wannan abun ka gani, sai dai wanda Allah ya kare. Don haka gaskiya idan da ka sayi zuma na magani, ba sha na kwaɗayi ba, ka tabbatar zuma nan mai inganci ne. Zuman da Allah ya gaya mana aya a kanta cikin Alkur'ani, suratul Nahl, zuman da annabi ya ce mana ana samun waraka in ana shan zuma. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana abubuwan da ake bi a warke, ya ce shurbatu asali, daga ciki akwai shan zuma a hada da kaza da kaza a sha, ana warkewa ba da lafiya. To zuman da annabi ya faɗa wanda ake sha a warke fa, zuma ne da ba mata ha'inci ba. Don haka ya ku bayan Allah masu ha'inci, ku ji tsoron Allah, ku daina ha'inci. Ko kuma masu sayarwa, ku tabbatar da zuma mai inganci ne sannan ku karɓa ku sayar. Ku masu saya kuma ku tabbatar zuma ne mai kyau. Yanzu misali, da ina ganin kamar na san zuma mai kyau, haka nake tsammani, saboda ƙa'idodin da malamai suka da ana gane kaza, ana gane kaza. Sai ga wata zuma an kawo mu, Kuma a ido da ɗanɗano kamar zuma ne mai kyau, amma abin sai ban mamaki. Da na haɗa wani magani za a sha, maganin ana tacewa ne. Bari gaya muku abin da ya faru. Wannan ya faru da ni ne. Da na tace maganin, sai na ga rariyan ya tattoshe, wanda bai kamata zuma ya haka ba. To bayan an sha maganin, kofin da aka zuba maganin, da aka zo wankewa, sai kofin ya gagara wankuwa, sai ya zuman ya mammakale a jiki kamar roban da shi aka yi kofin. Yaushe zuma yake makalewa kamar roba? Sai na fahimci wannan zuma mai ha'inci, in an sa mata ruwan zafi a gaure magani, mammannewa take kamar roban kofi. Ba haka zuma take ba. Kaga wannan sai dai ka ƙara ma cuta akan rashin lafiyanka. Kai an ce ka nemo kaza a haɗa da zuma, ko ka nemo zuman chemical. Don haka a ji tsoron Allah. Shi yasa wani mai magani yake ce min shi yanzu ma kusan ya daina ba da magani ya ce a haɗa da zuma, saboda in ya ce a haɗa da zuma ma ba a samo mai kyau. Don haka a ji tsoron Allah, a nemi zuma mai inganci, ita ce take aikin da annabin Allah ya faɗa a ƙarshen faɗin Allah cikin suratul Nahli. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd, assalamu alaikum. Muhimmin shawara ga masu neman karatu a ƙasashen waje, musamman Aljami'atul Islamiyya wanda take garin Madina. Da farko ya kamata ka san cewa wa'innan bayin Allah da suke neman su ɗauke ku, su ɗauka muku ɗawainiyar karatu ga baki ɗaya, suna da ƙa'idodinsu. Don haka ka yi ƙoƙarin bin ƙa'idan, shine matakin farko. In ba haka ba, kana ɓata lokacin ka ne, kana asaran kuɗin ka ne a banza. Yanzu misali, transcript, abin da ake kashfu darajat, sun faɗa ƙa'idan da ake so ɗalibi ya zama na da shi sannan ya nemi wannan makarantar. Amma abun takaici shine sai ga wani ya wahala, ya kashe kuɗi wajen kaza, ya kashe kuɗi wajen kaza, wani abu ma har da bashi, kaddara ma an sayar, iyayen shi duk sun damu, an haɗa kuɗi, sai ga an zo wajen mu a fassara mana malam wannan zuwa Larabci, ko a shigar mana, a nema mana wannan makaranta. To abin takaicin shine sai kaga kuɗin da suka kashe, amma namban da ake nema a samu na darajar maki ma bai samu ba. Kai kanka mai cikan kana da ƙine wannan ba inda zai je. Wani daga ya zo, daga ya turo min fassara, sai na fahimta wannan ya ɓata kuɗin shi ne na asara. Amma da ka san ɗan adam, in na ce kai malam ba za su ɗauke ka ba, zai ga ba haka ba ne. Don haka shawara shine ba na so ku dinga kashe kuɗin ku a banza, ba na so ku dinga yin asara. Don haka duk wanda zai nemi wannan makaranta, makarantar sun ba da ka'idan abubuwan da suke so. To in ka cika ka'idan, to sai ka haɗa da addu'an Allah ya nufa ya ka samu. Domin daga ƙarshe ka sani cewa ƙa'ida kaɗai ba zai sa ka samu ba. Yanzu misali, in bana an ce za a ɗauki mutum 100 ne a matsayin misali, sai aka samu mutane 200 sun cika ƙa'ida. Kaga to duk yanda aka yi sai an watsar da 100. To mu shawarar mu shine tun karan farko ka zama ka cika ƙa'ida. Yanzu hatta hoto passport da ake ɗauka, sun ce ga kalan da suke so, sun ce ga background da suke so. Wani ga ya wani abu kamar kunu ya kawo ma, malam a shigar mun wannan, ina za ka je? Ko mu daure mu dinga biyan masu kwamfuta suna mana scanning da kyau, mun san ba za mu iya ɗauka hoton abun da kyau ba. Za ga mutum ya turo mun fassara fassara, ni kai na bana iya gane me ya rubuta. Ko gilas ka sa baka ganewa. Abokin ka na kusa, malam nan me aka rubuta? Wallahi ni ma ban gane ba. To shi wancan yaron ka ne? Shi wanda kake nema ya ɗauke ka, ya biya ma kuɗin jirgi, ya biya ma ɗawainiyar karatu, amma takardar makarantar ka ba za ka iya scanning mai kyau ka tura mishi ba. Don kana ɓata ma kanka lokaci ne. Wannan shi ne a taƙaice, Allah sa mu gyara.